Ƙasar mu ta Nijar tare da munafikai mabiya ƙasar ta Faransa waɗanda ke kama musu domin kawo muna hargitsi da yamutsi. To dangance da haka ne a ranar yau 9 ga watan Agusta a wajejen ƙarfe 6:30 na safe, jami'an tsaron Garde Nationale na Nijar da ke yankin Burku-Burku a wani yanki da ke da nisan kilomita 30 daga maginar zinariya ta Samira suka fuskanci wani hari na sojojin Faransa. A halin da ake ciki ma ba mu kammala yin bincike dangance da ta'asar da suka tafka a can ba. Amma muna tabbatar muku da cewa a cikin wata tattaunawa kai tsaye da muka yi da aminan Nijar, abokan hulɗa na ƙasashen Turai, wannan take-take da ƙasar Faransa ke yi a ƙasar mu ta hanyar sojojinta da ta kawo ta jibge a ƙasar nan, to ƙasashen Turai ga baki ɗaya sun yi Allah wadai da haka. Ƙasar Faransa dai na ƙoƙarin kuɓutar da waɗansu 'yan ta'adda ne da Nijar ta cafke kuma ta riƙe a kurkuku. A halin da ake ciki yanzu sun samu fitar da waɗansu, inda yanzu haka ma suke gudanar da waɗansu tarurruka da su a wani sansani da ke yankin garin Fitili, wani gari ne da ke da nisan kilomita 28 a arewa maso yammacin Yatakala. A can ɗin suna nan ga yin wani taro domin tsara farmaki na afkama jami'an tsaron ƙasashen nan guda uku da ke da iyakoki tsakaninsu, magangamar iyakoki na Burkina Faso, Mali da kuma Nijar. Waɗannan jagorori na 'yan ta'adda dai waɗanda aka kuɓutar su guda 16 ne, kuma dama can an gano su a cikin waɗansu hare-hare guda uku waɗanda biyu daga cikinsu sun kai su ne a nan Nijar. Hare-haren sun kasu kamar haka. A ranar 15 ga watan Yuni a garin Yesi da ke da nisan kilomita 38 daga garin Bankilare, inda a can bayan kwashe ba daɗi aka kama 'yan ta'adda guda uku. Sannan a ranar 16 ga watan Yuli na wannan shekara ta 2023 a garin Makarma, inda can ma aka yi kwashe ba daɗi aka kama 'yan ta'adda guda biyar. Sannan a ƙarshe a ranar 7 ga wannan wata na Yuli da ya gabata shekara ta 2023 a garin Tin Atisan da ke da nisan kilomita 15 a yammacin Urura, wani gari da ke cikin yankin ƙasar Mali, kilomita 45 a arewa maso yammacin garin Ayaru da ke cikin Nijar. A can ma an kai kwashi ba daɗi inda aka kama 'yan ta'adda guda tara. Har wa yau a cikin gurinsu na kawo yamutsi da kuma tada zamani tsaye a ƙasar Nijar, sojojin Faransa a ranar yau ɗin nan 9 ga wannan wata na Agusta na shekara ta 2023 sun tada wani jirgi na soja daga garin Injamena na ƙasar Chadi a wajejen ƙarfe 6:30 na safe. Wannan jirgi dai a daidai lokacin da ya shigo sararin samaniyar Nijar a wajejen ƙarfe 6:39 har zuwa ƙarfe 11:39 ya tsinke wayoyinsa na sadarwa tsakaninsa da zauren bibiyar jirage na ƙasar mu. Waɗannan take-take dai da ƙasar Faransa ke yi a nan ƙasar mu ta Nijar, kamar yadda muka zana muku su, sun ƙara tabbatar mana gaskiyar nazarinmu da gaskiyar bayanin da muke yi na cewa ba mu da wata babbar maƙiya kamar Faransa a cikin wannan tahiya. Amma ku riƙe da cewa tun a lokacin da Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP ta ƙwace wannan mulki domin kawo sauyi a cikin tsarin tsaron ƙasarmu da kuma kariyar al'ummar Nijar baki ɗaya, to sai gashi makiya sun yi muna ca, waɗanda can da muna ganin cewa su ne abokanmu, su ne aminanmu, su ne masu sonmu. To amma yau sai gashi an waye gari su ne manya-manyan makiya ga Nijar, su ne manya-manyan makiyar al'ummar Nijar, su ne ke buƙatar ganin cewa Nijar ta tarwatse, Nijar ta lalace, hargitsi ya tashi, kuma ba su da wata niyya sai ƙoƙarin suka yi su kawo ta da zamana tsaye a duk faɗin ƙasar nan domin su kacancana ƙasar Nijar su kuma walakanta al'ummar ta, kamar yadda kuke gani kuwa. To kamar haka ne su waɗannan sojoji na ƙasar Faransa suka shibka ɓanna, suka tabka ta'asa mai yawa a ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. To a yau sun dawo a Nijar suna son su yi haka domin wai su karya darajar Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP a idon 'yan Nijar. Wai suna buƙatar su kawo wata ɓaraka ne tsakanin 'yan ƙasa da kuma ita wannan majalisa ta CNSP da ta zo domin ceton ƙasa. Suna ƙoƙarin su karya goyon bayan da 'yan ƙasa suka ba jami'an tsaron ƙasar Nijar a cikin wannan yunkuri na samun sabon lumfashi ga ƙasar mu. To ƙaryarsu ta sha ƙarya, wannan guri nasu ba zai cika ba. Duk irin yadda suke ƙoƙarin cewa su hirgita al'ummar ƙasar Nijar baki ɗaya domin su samu biyan buƙatar su na kacancana ƙasa da kuma wawashe arzikin ƙasa, to ba za su samu wannan dama ba har abadin abada. Matuƙar 'yan Nijar muka tashi tsaye tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, muka tabbatar da goyon bayan mu ga jami'an tsaron ƙasa. To dangance da duk wannan ne Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP tare da illahirin jami'an tsaron ƙasa ke ƙara nanata ma al'ummar Nijar cewa ya kamata su kwantar da hankalinsu.
Su kwantar da hankalinsu, su ba da goyon bayan su cikakke ga jami'an tsaron ƙasar nan da kuma CNSP. Jami'an tsaron ƙasar nan ba za su yi ƙasa a gwiwa ba har abada wajen tabbatar ma 'yan Nijar cikakken tsaro da cikakkiyar kariya da su da kuma kadarorinsu. Haka zalika, jami'an tsaron ƙasar Nijar, kamar yadda suka saba, tsaye suke har kullum domin kare martabar ƙasar nan tamu ta Nijar da kuma tabbatar mata da cikakken inci a huskar duniya. Dangance da haka ne shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa CNSP, Brigadier Janar Tchiani Abdurrahman, ya ba da oda kamar haka. Na farko, zuwa ga jami'an tsaron ƙasa, ya ce su matsa ƙaimi da lamba wajen sa ido sosai ga duk abin da yake je ya zo a duk faɗin ƙasar nan tamu, kuma su sanar a ɗauki matakin gaggawa akan kowane irin al'amari ne domin kare ƙasar nan tamu baki ɗaya. Zuwa ga 'yan ƙasa su kuma su zamo a cikin shirin ko ta kwana a koyaushe domin tsaron ƙasa da kuma tabbatar mata da 'yancin kanta. Zuwa ga sauran hukumomi na ƙasa, su kuma su shirya domin shigar da ƙarar Faransa da dukkanin mabiyanta a kototun shari'a na duniya waɗanda suka dace da haka. Ƙasar mu Nijar, da ita da al'ummarta da jami'an tsaron ƙasarta, har kullum a tsaye suke domin kare martabar ƙasar nan da kare kimarta da kare al'ummarta da kuma kare illahirin dukiyar ƙasa baki ɗaya. Ba za a sake yi mana cin kashin kaji ba da mu da dukiyarmu har abada.
Communiqué numéro 25. Le Conseil national pour la sauvegarde de la patrie tient à informer l'opinion nationale et internationale des événements d'une extrême gravité qui sont en cours au Niger du fait du comportement des forces françaises sur notre territoire et de leurs complices. En effet, ce jour 9 août 2023, aux environs de 6h30 du matin, la position de la garde nationale du Niger de Bourkou Bourkou, 30 km du site aurifère de Samira, a fait l'objet d'une attaque. À cet instant, le bilan n'est pas encore établi. Toutefois, pour rappel, à travers une communication directe avec les partenaires occidentaux, le comportement des forces françaises a été fustigé pour avoir, d'une façon unilatérale, libéré des éléments terroristes prisonniers. Ces derniers ont été regroupés dans une vallée du village de Fitili, 28 km nord-ouest de Yatagala, où une réunion de planification s'est tenue dans l'objectif d'attaquer des positions militaires dans la zone des trois frontières. Ces chefs d'éléments terroristes libérés au nombre de 16 ont été appréhendés dans trois opérations, dont deux en territoire nigérien. Le 15 juin 2023 à Yessi, 38 km de Bankilare, ayant conduit à l'arrestation de trois terroristes. Le 16 juin 2023 à Makarma, ayant conduit à l'arrestation de cinq terroristes. Le 7 juillet 2023 à Tin Atisan, 15 km ouest Ouroura, 45 km nord-ouest Ayorou, en territoire malien, ayant conduit à l'arrestation de neuf terroristes. Toujours dans leur volonté manifeste de déstabilisation, ces forces françaises ont fait décoller ce jour 9 août 2023 un avion militaire de type A400M de N'Djamena à 6h01 locale. Cet aéronef a volontairement coupé tout contact avec le contrôle aérien à l'entrée de notre espace de 6h39 à 11h15 locale. Ces actes ci-dessus énumérés nous confortent dans notre analyse de la situation. Mais au-delà, depuis la prise du pouvoir par le CNSP et dans le souci d'une nouvelle approche sécuritaire, nous assistons à un véritable plan de déstabilisation de notre pays. Ces désordres sécuritaires planifiés par ces forces françaises, comme ce fut le cas au Mali et au Burkina Faso, a pour but de discréditer le CNSP et créer une rupture avec le peuple qui le soutient dans son action, de créer un sentiment d'insécurité généralisée. En tout état de cause, le CNSP et les forces de défense et de sécurité rassurent le peuple nigérien quant à leur détermination à assurer la sécurité des personnes et des biens et défendre l'intégrité du territoire. À cet effet, le président du CNSP, chef de l'État, chef suprême des armées, a ordonné les mesures suivantes. Aux FDS, relever leur niveau d'alerte sur l'ensemble du territoire national.
Au peuple de rester mobilisé et vigilant. Aux autorités compétentes de saisir les juridictions et instances internationales de la question.